To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Alhamis 11 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke 21 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To, kafin mu fara tafsiri, ga Hajiya Zainab Musa daga Saudiya ta ba da Kur'anai guda biyu a kai prison. Allah ya saka mata da alheri. Sannan kuma ga Alhaji Ibrahim Kayoje ya ba da naira 100,000 a ba mutane na prison. To, Alhaji Sarkin Shanu, Alhaji Sahabi Kaura, ya Alhaji Usman Sahabi Kaura ya ba da miliyan 8 a raba ma marayu. Ɗazu an raba ma marayu na halarta. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya yawaita mana irin su. Mata 400 suka samu, 20,000 20,000 aka ba kowace. To, wani bawan Allah ya ba da 10,000 a ba marayu. Allah ya saka mishi da alheri. Wani bawan Allah ma ya ba da Alkur'ani guda 100 a kai gidan gyara, gidan yari. To, Allah ya saka musu da alheri dukansu. Akwai wani bawan Allah ciwon kansa ya kama shi, an kai shi har abun nan radiotherapy and oncology center a nan Zaria. Yana buƙatar kuɗi dai a wajen jimilla kusan miliyan 1 a taimaka mishi, za mai radiotherapy da chemotherapy da abubuwa dai ga sunan. Wanda ke so ya taimaka ma wannan bawan Allah, akwai waliyin shi Alhatu Gali Suluka ne, sai ya zo dai masallaci. Mala Abdullahi, kin ka tara irin wannan sai ka samun ka. To, sannan ƙungiyar MPD, Muslim Professional in Da'awa, suna gayyatan ku jama'a 23 ga watan Maris shekara 2024, ranar da ta kama wato ran Asabar ɗin nan, Asabar 10, za a yi yayan sababbin musulunta wanda aka ɗebo daga wurare da yawa, an ɗan musu horo, za su yaye su ran 23. Wanda ke da sarari sai ya je ga 'yan uwanshi musulmi, kuma a ƙara taimakawa wurin ilmantar da wayan da mutane, domin wannan addini addinin ilimi ne. Sannan jama'a, ka kumanta akwai website dailynisab.org wanda ake sanin ya nisabi ya kama daidai da yadda rubu dinar yake kima shi, domin shi ne ake iya fitar da zakka ko yanke hannu ko aure, dinari 20 kai. Sannan kuma wannan People's Mega Farm Project shi ma muna nan kan abubuwa, ana yin hanyoyi na takardu wanda yake ya dace da duka dokar ƙasa.
Insha Allah in an samu ci gaba za a gaya ma jama'a yadda kowa zai iya yi. Sannan kuma muna kiran duka garuruka sun yin cooperative, su haɗu su yinka yi, su haɗu su yinka yin gona. Maimakon ana yin gutse-gutse, a haɗu a yi gona ya babba a raba riba. Dama musulunci ya zo muna da tsari na muzara'a, tsari na muzara'a da mudaraba duk suna iya shiga haɗe. Allah ya ba mu ikon yi haka. Yau tambaya ta fikihu, mun ce fasali ne na tahara. A ciki muwallif ce idza ta'ayyanat an-najasatu ghusila mahalliha fa in iltabasat, fa in iltabasat, in najasa ta ayyana aka ganta a tufa ko a mahalli, duk inda aka ga najasa ta ayyana an ganta aininta, ghusila mahalliha, ana wanke wurinta gaba ɗaya a cire ta, izalatul najasa. Fa in iltabasat, in ta zama kuma ta shuɗe ma mutum ko ya rikice ina najasa take, amma ya san akwai najasa, amma iltabasat alaihi, ya ruɗe, ya rasa, ya rikice ina najasan take, me za a yi, ya za a yi? Wanda ya bada ansa ga 5,000. Ka samu ɗan a'a, yana cikin halaka, wanda cikin halaka. Idza iltabasat, fa in iltabasat, me? Fa in iltabasat ghusla thawb kullahu, ko ba shi to. Wato in najasan ba wai ta fantsama ba, wani lokacin za a ce iltabasat ta fantsama, a'a ba fantsama ba ne. In ta fantsama dama wanke shi za a yi dole duka. Ana nufi baka san ma inda take ba, amma ka san yaro ya maka fitsari, amma ka mance shin da ka riƙe shi ne a nan ko da yana kan cinyanka ne ka rasa, sai ka wanke tufan dukan shi. Ka gan ka wanke ka fita daga shakka. To jiya ba mu kare tafsiri ba na ayar da ta wuce, la asma'ul husna. Malam ya ce thumma zakara fi ma ya'ti kayfiyat ad-du'a.
Tambaya ta gobe.
O tambaya ta gobe, faslu tayammum, fasli na taimama. Mu karanta fasli na taimama, faslu tayammum. To malam ya ce thumma zakara fi ma ya'ti, abinda zai zo aya Allah zai ambata mana kaifiyatud du'a, addu'a ma yadda ake yin ta, ya ake yin ta. Aw al-qira'a, ko karatu fi salat, cikin sallah, min jihati rafi sauti wa adami, na fuskan shin za a daga sauti ko za a yi shi asirce. Fa qala wala tajhar bi salatika, saboda haka kaka bayyana da sallarka, bi qira'ati, karatunka, aw du'aika, ko addu'aka, kama qalat Aisha. Aisha tana nufin addu'a. Wa jama'atu min sahaba, daga wasu kuma jama'a na sahaba radiyallahu anhum jami'an, dukan Allah ya yarda da su. Wala tukhafit, yani tusir, haka nan kuma kakka ɓoye, tukhafit ai kai kasa kasa da sautin kakka ɓoye, biha, da ita, biya su la yasma minka ashabuka, yanda sahabbanka ba za su ji ba in kana kira. Wabtaghi waqsud, kuma ka nufi baina zalika, tsakanin bayyanawa da asircewa, yani al-jahr wal mukhafa, sabilan, baina zalika sabilan, ka nufi hanya tsakanin bayyanawa da kuma rashin bayyanawa, tariqan, hanya. Khairul umuril wasat, mafi alherin al'amari shine kullun tsaka tsaki. Wa hadha fi ghairil murabitin wal haris al bahr. Amma murabitun shine mutanen da aka kange su, alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsibuhum al jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Murabitun wanda aka kamar cantonment, mutanen cantonment, amma suna ribat a wurin da makiya za su kai hari. Saboda ka lokacin da aka girke sojoji sun yi camping inda za a kai hari, wa harisul bahar, da masu tsare teku nan navy suna bakin gaban teku, to su banda su farraf'u indahum aula, su daga sauti da takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, aula, ya fi cancanta. Li'annahu shi'aruhum, domin ko shine alamu wayannan sojojin.
Wa kadhalika fi takbir al-eid, haka nan ma in ana takbir, in zaka yi, in zaka tafi takbira na Eid, ana kabbarawa da sauti mai ƙarfi, ba mai can sama ba, amma a bayyane. Wal talbiya, haka nan alhazain suna talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To su ma suna yi a bayyane. Wasir fi ghairi hadha afdalu min al jahr. Amma in wani ambaton Allah ne ka yi asirce, banda wuraren nan guda uku da aka ambata, ko dai mayaka, ko dai idi, ko talbiya, ba a bayyana zikiri, ka yi shi a ɓoye ya fi falala. Nan zan iya ɗauko magana da malam ya yi a cikin littafin shi Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Yayi wani babi da fasalin shi shine raf'u sauti bizikri fi thalathati mawadi'. Wurare uku ake ɗaga sauti in ana ambaton Allah. Yushra'u raf'u sauti bizikr, ana an shari'a ta zo da ɗaga sauti da ambaton Allah fi thalathati mawadi', wurare uku. Fa fi Mukhtasar al-Khalil, a cikin Mukhtasar Khalil, babul jihad, babi na jihad. Kun ga malama Mukhtasar shine darasin da yayi na ƙarshe ran Laraba kafin mu je asibiti da shi, Allah ya ɗauki abun shi. Darasin shi na ƙarshe cikin Mukhtasar yayi. Malam bai inkarin mazhab, malam baya inkarin mazhab, yana hujja da mazhab. Abin da ke nufi da usuluddin, a karanta hadisai wurin usuluddin, wurin aqida, domin aqida ta gini ne akan nusus, abin da aka yi ko cikin Qur'ani ko cikin hadisi tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu aqida ba shiga, domin ba a ce kai imani kaman wayancan ba, a kai imani akan hujjar da ta zo maka. Amma wurin aiki fa, kai aiki, kai koyi da wanda ya sani, kai koyi da wanda ya sani na ibada. Domin aka ce li tafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum, su je su fahimci addini, sannan su suna mutane gargaɗi. Wurin gargaɗin nan ba sai sun ce a'a alwala ga inda aka dalilin ta ba, a'a su gaya ma mutane, domin mutane sun yarda da su malamai ne. To cikin Khalil me aka ce? Qala rafu sauti murabit, rafu sauti murabitun ko murabitin bit takbiri wa kuriha at-tatrib. A cikin abin da aka yadda, murabit wanda yake sojoji da aka girke suna ribat, ana jiran ko ta kwana, to suna daga sauti da takbira, babu laifi, mustahabi ne. Wa kuriha at-tatrib, amma an karhanta su yinka yin tatribi, wato su mai da shi kaman waƙe, suna jan lafazozin kuma suna zayyana magana su kaman kiran sallah, ba a son haka. Wajaza birajihiyatin, kuma abin da firin jaya an ya halatta ma mutum rafi sauti murabitin wa haris al-bahar, shine sharih yake magana alaish. Ya halatta abin da ke yarin jaya mutum ya daga sautin shi da domin masu murabitin wa haris al-bahar, masu gadin teku, bi takbiri fi harisihim, lokacin da suke gadi nan sun ka kabbara, li'annahu shi'aruhum, domin wannan shine alama su, laylan wa nahar, da dare da rana duk ana yi. Wa kadhalika raf man kharaja li salati al-eid, haka nan mutum wanda ya fita sallar Eid shi ma zai ka kabbarori bi takbir al-eid, yana kabbarori na din, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wal muhrim, haka nan wanda ya shiga cikin ihrami, bil talbiya, yana yin talbiya. Wasirru fi ghairi hadhihi al mawadi', amma yin takbir ko tahmid ko tasbihi banda wuraren na uku afdalu, ko asirru afdal, mutum ya sha asirce. To domin ba wai kana yi da mutane su ji ba ne, ba so kana yin ibada dan mutum ya ji ya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirk al-asghar shine riya, kai wai dan wani ya gani. Ya ba da misali da sallah. Kun san sallah ita ce waqimis salata li zikri, duk wani zikiri bayan sallah yake, domin Qur'ani zikiri ne, akwai Qur'ani a cikin sallah, gaɓoɓi da takbir, tasbih duka da yabon Allah duk yana cikin sallah. Ba zikiri kamar sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirki mafi ɓoyuwa ko mafi karanci shine mutum yana yin abu don wani ya gani. Saboda haka in kana zikirin Allah ka ɓoye, ba sai mutane sun ganin ka ba, da kuma wani alamu da za ka riƙo ai a ce a wannan mutum masha Allah zakir. Wallahi ku guji riya. Dan aiki ɗan kaɗan mukhlisan lillah, Qu anfusakum walau bi shiq tamra. Allah ya ce ku kiyaye wuta da hushin Allah ko da da ɓangaren dabino, in ka ba da shi mukhlisan lillah, wato Ubangiji mai saukin yardarwa ne, amma dai yana son shi, kuma in kai kai don shi shi kadai, kakkai hada shi lokacin da kake yin abu da wani. Shi yasa riya ba ta da kyau a yi. Saboda haka duk mazahir na riya ku cire su daga cikin zikirin ku, daga cikin Qur'anin ku, daga cikin abubuwan ku, to insha Allah za ku ci nasara. Shine ce afdalu liqauli sallallahu alaihi wasallam li rafi'i aswatihim bid-du'a. Domin ku annabi lokacin da jiwansu suna ɗaukaka sunan suna kiran shi, innal ladhina tad'una baina akfanikum, wannan da kuke kira fa yana nan tsakanin kafadunku, wato yana kusa da ku. Wannan yana cikin mukhtasar, sharhin mukhtasar na Khalil Muhammad Ulaish. Sai mala ya ce wa fi sahih Muslim, a cikin arwayta sahih Muslim, an Abi Musa qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, mun kasance tare da manzon Allah a cikin wani tafiya. Abu Musa al-Ashari yake faɗa haka. Faja'ala an-nas yajharuna bit-takbir, sai mutane suna tafiya suna Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum, ya ku mutane ku sassafta akan rayukanku. Innakum la tad'una asamma wala ghaiban, ku ba kuna kiran kurma ba ne ko ghaiba wanda baya nan. Innakum tad'una sami'an qariban, kuna kiran wanda yake yana ji kuma kusa da ku yake. Wa huwa ma'akum, yana tare da ku. Lihadha fala yajuzu li ahadin, saboda ka bai halatta ga wani an yujawiz al-hudud shari'a, ya wuce haddin shari'a, fi qawlin aw fi'lin, shin a magana ne ko aiki. في صحيح مسلم كتاب العلم عن الأحنف بن قيس عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون، فقالها ثلاثا هلك المتنطعون. المتنطعون هم سواء متنطعون. An ce nata'a shine mutum ya ci loma ya mayar da sauran cikin akushi. Almutanatti'un almuta'ammiquna, masu zurfafawa, alghaluna, masu gulu su wuce haddi, mujawizuna alhudud, masu wuce haddi gona da iri, fi aqwalihim wa af'alihim, a maganganunsu da kuma ayyukansu. Komai za ka yi kaka wuce haddi, kai shi ya kan qasd, kai shi ya kan abin da ake so. Amma mutane wanda yake ko da gaskiya kake ka yi ta da iktisad, kaka wuce haddi. Saboda haka a hankali ake addu'a kuma a asirce. Kuma Allah ya nuna muna Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya, yana roƙon Allah kuma Allah ya ansa mishi. To yau Allah yake ce ma wa qul alhamdulillah, thumma zakara kayfiyatu du'a min jihati al-alfaz qal. Yanzu kuma Allah zai nuna mana yadda ake addu'a ta fuskan lafuzzanta. Wa qal wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, kace godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda bai riki yaro ba. Alhamdu an ce yana da ma'ana uku dunkule, shi yasa ba wani luga ko Turanci ko Hausa da yake iya fassara alhamdu. Domin kace godiya ma'ana shukur, to shukur ɓangare ne na alhamdu. Domin alhamdu hunaka shukur wasana wal madh, duka aka dunkule a kalmar alhamdu. Kaga zaka ce wa mutum ashkuruka, domin man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Ashkuruka li hadha, na gode maka, godiya ana yi wannan. Amma ba zaka ce ahmaduka ba, ina maka godiya da hamd. Alhamdu liman lillahi faqat. Domin akwai shukur godiya, akwai sana yabo, akwai mad zuga. Allah ana zuga shi. Da ka ce alhamdulillah to ka game wayannan abubuwa game da Allah shi kadai. To lam yattakhidh waladan, Allah bai riƙe wa yaro ba. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, hakanan Allah bai kasance yana da abokin tarayya a mulkin shi ba, yani fil uluhiyya, a cewa shine Allah. Wa lam yakul lahu waliyyun yansuruhu, bai da wani waliyi wanda ke na taimakon shi, min ajli dhul, ko dan wani kaskanci. Ay lam yazul, Allah bai taba zama lam yazil ko ya lam bidam wa bil kasra fa yahtaju ila nasir, bai taba samun kaskanci balle bukaci wanda zai taimake shi. Wa kabbiru takbira, saboda haka kai wa Allah takbira, ka kabbara shi, wato ka girmama shi girmamawa. Ai wa azzimhu, ka girmama Allah ta'zimin, girmamawa ta mace kake.
Bi kulli ma waradat shari'a min ta'zimillah, duk abin da shari'a ta zo na koya maka yadda zaka girmama Allah. Da aka ce ka girmama Allah kuma ba zaka girmama shi yanda kai kake so ba. Ka ittikhaz az-zina wa istiqbal al-qibla ko yanda zaka girmama Allah shine in zaka je wa khudhu zinatakum min kulli masajid, in zaka je masallaci kai wanka, kai kyau, ka tace gashinka, ka sa turare, ka zama mutum gashi nan kimtsatse mai tsafta, ka fito, yana girmama Allah ne. Wastiqbal qibla, kuma ku fuskanci alqibla. Allah ne ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, ku fuskanci alqibla. Wannan babu alqiblan nan fa akwai abun tsoro a cikin shi. Da yawa masallatai a karkace suke, an gina su, an kashe kuɗi miliyoyi, amma a karkace yake. Sai mutane aka ce ku karkata ku fuskanci alqibla, su ce a'a, ko dai mun gina masallacin nan akan kuskure, sau baya da za mu yi. A wa ga muku bayan da za ku yi? Ko ku a'a, ai haka ubanninmu suke yi. Eh, sallar ubanninku ta yi, amma ku ran da kuka gane kibla in kun yi bata yi ba. Domin taharri aka ce ku yi ƙoƙarin gane kibla. To taharri yana canji daga zamani zuwa zamani. Da in dai kana irin ƙasar nan, ina ne alƙibla, za a ce gabas. In dai ka kalli gabas, ka kalli alƙibla, mafitan inda rana take fitowa. To ita ma rana tana da masharik, tana da inda take fitowa lokacin sanyi da kuma lokacin zafi, mashriqai ne. So ashe in kawai rana, ashe wata rana zaka kauce. To da haka ake yi. Sai aka zo ana yin magnetic compass. Compass ne wanda yake yana amfani da mayan ƙarfe. Aka zo ana yi da shi, ana iya gane Ka'aba, domin an san arewa, don yana nuna arewa da kudu. Sun an san arewa, an san yadda ta karkace daga arewa. So duk inda kake za ka iya yi. Sai kuma yanzu aka zo ana yi da GPS. GPS, Global Position menene System. Da shi ne masu shiga jirgin sama suke tashi. Yanzu mutum pilot aka zo da shi Kano, za a tashi da daddare, baya ganin Jidda, zai tashi cikin duhu, kuma ku isa cikin duhu. To ya aka yi gane har airport din ya zo ya sauka? Akwai na'ura da ke nuna mishi inda zai bi, kuma ya je Jidda in Jidda zai sauka, ya je Makka in Makka zai sauka. Yanzu duk ba ƙauyen mutum aka ce zo gashi umra ko haji, duk ƙauyancin shi aka ce za a biya ma kuɗi, jirgi zai ɗauke ka, amma jirgin na cikin jirgin dare zai tashi. Shi ba ƙauye nan ya yi imani wanda jirgin nan yana da masaniyan sanin alƙibla, ya yi imani haka ko? To wanda ya yi sanin ilimin alƙibla ya san masallacin kuma yadda alƙibla ko yana kai ko baya kai. Akwai kwamiti na masu duba wata, suna duba alƙibla. Akwai kwamiti masu duba alƙibla. In kuna za ku gina masallaci, ku kira su. In kuna da masallaci, ku kira su. Domin Allah ake bautawa, ba gini ake bautawa ba, ba uwaye ake bautawa. Allah ne ya ce wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. Shi yasa yana cikin shuruɗin sallah istiqbalul qibla. To yin ma ka tsaya ka fuskanci qibla yana daga cikin girmama Ubangiji. Wa raja ko taqabbulu du'a, haka nan kai fatan Allah ya karɓi addu'a. Allah ya ce sami'un qarib, yana ji kuma kusa yake, ba sai ka ɗaukaka sauti ba. Wallahi a cikin ranka ma in kai addu'a, ya Allah. Kun ga Zannun lokacin da kifi ya subhanaka allahumma inni kuntu minaz zalimin, ai shi kadai ne cikin duhun duhun cikin kifi, subhanaka allahumma inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta inni kuntu minaz zalimin. Addu'a yake yi, amma Allah ya me fastajabna lahu, Allah ya karɓa mishi. Ba sai ka zo kana wani ihu kana wai a san kana addu'a la. Shi yasa koko za mu kai kan wannan min ta'zimillah dukan shi ko wa rija, haka nan fatan Allah ya karɓi addu'a ka, wa khawf iqabihi, ka ji tsoron gobar Allah, wa raf'il akuf ragabatan, haka nan ka ɗaga hannu ma kana addu'a. Ɗaga hannu shi ma sunna ne kana addu'a, amma shafawa da rashin shafawa wannan duk ɗaya suke. A ragabatan, kana mai ragaba, kana mai kwaɗayi, wa rahbatan, mai tsoro. Wassalatu ala nabi Muhammad, kuma yi ma annabi salati, addu'a ke wa annabi, kai imani kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa tartibil hamd, Ala zalika, da kuma jeranta godiya akan wannan, ala zalika lidalalati ala annahu mustahiqun li jami'il madami. Ka sa godiya ga Allah domin ko yana nuna akan Allah ya cancanci dukkan mahamid, duk abubuwan godiya da yabo da zuga, likamali zatihi, domin zatin Allah ya cika, wa tafarrudihi, kuma shi kadai ne, fi sifatihi, a siffofin shi. Rawal Ahmad, Ahmad ya rawaito fi masnadihi an Mu'az al-Jahani an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul, annabi ya kasance na cewa ayatul izz, aya ta izza, ta ɗaukaka, shine alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki ila akhir sura, har zuwa ƙarshen aya. Ita ce ayatul izz, domin Allah ya wato bai da wulakanci, bai da kaskanci. Saboda haka baya buƙatar nasir wanda zai taimaka mishi. Allah ya ishi kanshi, baya buƙatar wanda zai taimaka mishi. To wannan ibadan da muke yi fa, da abubuwan da muke yi nan, da sadaka da taimako, wannan kana yi ne don kanka, domin Allah ya baka lada. Kun ga an ci ba son ɗaukaka sauti a addu'a sai wuri uku. Shi yasa Malik a mazhabinmu ana qunut a sallan asuba, amma shi ma sirran. Ana qunut a sallan asuba, amma shi ma sirran, domin baya halatta a cikin sallah kana munajati ne, kana ganawa da ubangijin da ya halicce ka. Yanda zaka gana ma sai shi ubangijin ya koya maka. Ba ku san wani abu ba, akwai wani abu da ake kira protocol. Yau in zaka shiga fadan shugaban kasa, ko zaka shiga fadan sarakuna, ko zaka shiga wani wuri, sai a ce maka ga protocol a inda ake yi, ga tsarin da ake yi. Wayannan fa masu mulkin duniya kenan, azza'il mai gushewa. Hadda tufan ba za ka zo mishi da wani jins, wani tatar, da wani gashi, wani rasti. To balle ubangiji. To ubangiji yana da nashi code, yana da nashi in zaka tsaya gaban shi yanda zaka fuskance shi, kuma sai yanda ya ce ya koyar a hannun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a Malik mutanen Madina suna qunut amma a sallar asuba, kamar yadda ya tabbata an rawaito shi daga Umar bin Khattab, yana nan cikin Mudawwana. Amma ba sa qunuti a witiri. Abu Hanifa suna yin qunuti a witiri, amma me suka ce? Kada a bayyana shi. Domin wurin Abu Hanifa ma wanda ya fitar da wani kalima ba Qur'ani ba, sallar shi ta ɓaci da gangan, da gangan ko da abun nan. Mu ma haka, liman ya ɗaga hannu yana ta wannan salati, yana ta addu'a a bayyane a cikin sallah, wannan baya halatta, yana ɓata sallah, yana ɓata sallah. Hanabila suna yi a bayyane, amma sun ce shi ma a tsaya a lafazin da aka rawaito a hadisi kawai, kada a ƙara wani abu wanda ba a rawaito a hadisi ba. Saboda haka kuma gani wai ana yi a harami ko wani abu, wannan bai tabbata ba a addinin musulunci. Kuma a hadamin da ake yin wannan na bid'an gashi nan sama da ƙasa, duk abun nan da ake ce ma Yahudu sai kuma ƙarfi suke ƙarawa, wanda ya nuna Allah shekara da shekaru ana ta yi. Ba abin da Allah ke so ba ana ɗaga sauti Allahumma ahlikil yahudul ghashimin, ba shi ke so ba. Wa'idu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayr, shi ake so. Kai shuru tsit, kai addu'a ka a sujada, kai addu'a ka a asirce, ba sai ka fito kana la'anan kafurai ba. Allah shi ne da mu. To, Suratul Kahf.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To, mala ya ce Suratul Kahf, wato surar kogo ta Makkiya, daga Makka take, ayatuha 110, ayata 110 aw 15 ko 115. Wa mawdu'uha ra'isa, to me kanun abin da take koyarwa? Huwa tashihul aqida, gyara aqida, wal amal bi muqtada wadih shari'a. Kuma in zaka yi aiki, kayi abin da shari'a, abin da ya bayyana Abin da ya bayyana da shari'a. Ilimi yana dunkule da yawa, amma kai aiki da abin da ya bayyana shari'a. Wa tarku kullu ma khalafa, kuma ka bar duk abin da ya saba ma zahirin shari'a. Mahma istahsanahu al-aql, duk yanda hankali yake ganin kyan shi ka bari, aw ghairihi, ko wani abu. Wato shari'a ana amfani da abin da ya bayyana ne, kuma abin da ya zo ingantacce. Kun ga aiki da hadith yana nan sharitai. A duba Miftahul Usul fi ilm al-usul ila bina' al-furu' ala al-usul na Tilmisani. Sharaɗai huɗu ne kafin a yaki da hadisi, sharuɗai huɗu. Sharaɗi na ɗaya, ya kono an ya kona sahihu sanad, sanad ɗin shi wanda suka rawaito shi ya zama ingantacce. Shi kuma ingantaccen sanadi yana da sharaɗi, shine ma rawahu adlun dabit an adlin dabit min awwalihi ila muntahahu min ghairi an yakuna shadan wala mu'allalan. Ya zama wanda suka rawaito hadisin nan adilai ne, adilai ne. Cikin abubuwan adila ma adalci, a zaman mutum bai da wani abu mai khallil muru'a. Kamar misali, mutum komai lafiyar shi kalau, bai karya, bai abun nan, amma kuma ana ganin shi da daraja, sai ya shiga kasuwa yana cin cingam, wato bai san mutunci ba. Kun gane? Sai malamai su ce, "Ah, wannan kana cin cingam, kana abun nan, ashe baka san mutunci ba. Tunda baka san mutunci ba, ba za ka ji kunyan yin ƙarya ba." Cin cingamun haramun ne? Halal ne. So adala, sannan dabt, abun nan da yake ruwaitowa ya haddace shi, ba ya ɗauko ba ne a littafi yana karantawa. Domin ka ɗauka littafi, in an yi kuskure a littafi nan shikenan. Suna son dabt daga farko har ƙarshen shi, sannan kuma zai zama yana da wata illa, domin akwai wata al-inqita al-batin, akwai wata illa wadda ke a ɓoye a cikin hadisai. Wannan an ce sai jahabiza min al-muhaddisin suke iya ganewa, manya manya manyan malamai irin Daraqutni ko irin su Malik, manya manyan hadisi da sun gan shi sai su ce akwai wani illa a cikin shi. Amma in ka tambaye su, an ce ka sairafi kamar goldsmith ne, da ka miƙa mishi ƙarfe mai walwalin kalkalin gwal, daga karɓa ba sai ya gwada ba, zai ce kai, wannan jabu ne. To haka malamin da ya kware da hadisan manzo Allah, da kana cewa qala rasul, kana faɗa kana gwada, zai ce a laysa min kalamin nubuwa. Dan kwarewa da sanin cuɗanyan maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw shadhan, ko a magana ce ingantacciya amma ta yi hagu, mutane sun yi dama, shi na hadisi ingantacce. To ko da cikin Sahih Bukhari da Muslim, in ka ɗauki wannan sharuɗan ka riƙe su gam gam gam, to za ka cire hadisai da yawa wanda ba su cika wannan sharuɗai ba. To me sharuɗai huɗu na ɗaukan aiki da hadisi? Sharuɗai huɗu. Na farko, sahihu sanad, a samu malami ingantacce ya ce eh, ina da riwaya sanad har zuwa wannan ingantacciya, kamar ka ce rawahu Bukhari, rawahu mai Muslim, ko rawahu al-kutub tisa, inda malamin ya ce eh, huwa sahihun, ko wanda aka yarda da tasihin shi. Domin masu tasihin su ma iri iri uku ne. Akwai almutashaddidun, kamar irin su Malik. Aka ce kamar yadda Shafi'i ya ce, Malik idza shakka fi hadisin tarahahu. Malik in ya shakka a hadisi sai ya jefar da shi. Amma ka ku tambaye ni da ke jefarwa fa. Ai daga nan ne na ɗauko fikiran tarahahu. Kuma kusan ko menene in zaka jefar, ina kake jefarwa? To shi ne. To akwai almutawassitun, waɗanda ba su da tsanani, suna tsaka-tsaki, irin su Muslim. Muslim yana da tsaka-tsaki, Bukhari yana da tsanani. Shi mutane biyu masu yasa sun haɗu a zamani ɗaya kuma sun haɗu. Muslim ya ce a ko ba su haɗu ba, ba komai. Wannan na Misra, wannan na Iraq, amma sun yi zamani ɗaya kuma duk adilai, zan karɓi Bukhari don tsanani. Shi ce la, sai na san na Iraq ya zo Misra ko na Misra je Iraq. Yana tsanani. To akwai mutawassitun irin su Muslim, sannan akwai mutasahilun, masu sassabci, sauƙi, irin su Suyudi a zamanin na irin su Albani. Albani minal mutasahilin, hadisi bai cika wannan sharuɗan ba kuma sai ce pass mark. Kun ga bambancin ko? Saboda kawai nan malaman ma sai ka ɗauki wanda ke da tsanani ya zama ya ce sahihi ne, to shine sharaɗi na aiki da shi ya inganta ɗaya, sharaɗi ɗaya cikin huɗu. Na biyu, ya zama ya kuna mustamirral hukum, A'a, koko na biyu ya kono takunu dalalatuhu ala al-hukm al-matlub wadiha. Dalalatuhu ala hukm al-matlub wadiha. Me hadisin yake so ya nuna muna? Me yake so ya koyar? To abin nan da yake so ya koyar ya zama ana iya fahimtan shi daga nassin hadisin kuru-kuru, ba wai wani ta'awili ba, a'a, ya zama kuru-kuru. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ga sahabban su, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kun ji wannan shine hadisin, shine lafzin hadisin. Hadisin nan bai bukatan sanad, domin duk sahabi ya ji shi directly, kai tsaye daga wa? Baya bukatan Bukhari, Muslim, Albani su zo su ce sahihi. Sahabi ne ji daga wa? Daga manzo Allah, sahihi. To amma dalalatuhu shine matsalan. La yusalli ahadukum al-asra, kawwanin ku yi sallar la'asar fi Bani Quraiza, a anguwar Bani Quraiza, illa fi Bani Quraiza, sai a Bani Quraiza ku sallar la'asar. Larabawa ne, wani suka fahimci, oh to mu sauri, mu gaggawa, mu je mu yi gaggawa kan la'asar ta kama mu a hanya, sai aina shi ne ke nufi, mu sauri mu gaggawa mu je. Wasu kuma sun ɗauke shi 'yan zahiriya kenan, suka a'a, ana nufin sai a Bani Quraiza za mu yi sallar la'asar. Suna tafiya, magariba ta yi, la'asar ta yi, ai sallah, suka ce ba za a yi ba, ai ya ce sai can. Wani suka ce a'a, yana nufin mu yi sauri ne tunda la'asar ta yi, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lokacin sallah yayi mu yi sallah, ba yana nufin ya canja lokacin sallah ba ne. Su wancan suka ce a'a, to ku ku tafi, mu da muka yadda ka bari mu yi sallah. Sai suka yi sallah, suka rabu kashi biyu, wani suka yi sallah suka wuce. Magariba ta zo ma haka, isha'i ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai riske su ba sai a isha'i. Yana zuwa abun farko, haula sallu fi tariq, haula sallu ba'da al-isha. Wannan suka fara rikici, sai annabi ya ce shiru, lan yu'annif hadha wa lan yu'annif hadha. Ya ce a'a, ba abun da ya kawo wani Bani Quraiza muka zo yaki, shikenan kowa yayi daidai. Kun ga dalala ce bata bayyana ba. To kafin kai aiki sai dalala ta bayyana. Sannan ya kun mustamir al-hukm, hukuncin shi kuma ya doge, domin zaka yi zuwa ka ɗauko hadisi ka matsa ma mutane, ka cika duniya da kai mai sunna, amma sai ƙarshe ashe an goge hadisin, kai ba aiki da shi. Bayan duka wannan wahala da kai sai gane an goge shi. Akwai hadisi ana gogewa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana sallah yana kabbara, yana daga hannu na ruku'u, yana yi na sujada, sai daga baya aka soke shi, in yayi na farkon nan bai sake wani. Kun ga an soke wancan, amma wani har yanzu yana ce yana yi abin da aka me, abin da aka soke. Misali ne na baku, akwai su irin su. Yakun mustamir al-hukum, ba kai ka ɗauko hadisi ba zai yi an soke shi. Shi yasa Malik wani lokaci in yance an ce qala Umar, qala fulan cikin sahabban nan, ya ce ahabbu ilayya, domin na san ba a soke wannan aiki ba, domin ya faɗi wannan maganan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan aiki, ya nuna mustamir al-hukum. Na huɗu shine an yakuna rajihan ala ma yu'ariduhu, domin duk wani magana za ta iya samun mai mu'arada, mai karo da ita, sai ya samu mai karo da shi, magana tana samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka, shin shine mai zaluncin ko shine aka zalunta, ka taimaka mishi, unsur akhaka. Kaga sai hankali bai ɗauki maganan yana azzalimi kuma tansuruhu, ka taimaka mishi. Kaga nan akwai arid aqli, arid aqli. To an ci sa'a, an ci sa'a, wani sahabi nan da ya ɗauki zahirin magana sai tambaya annabi, a in an zalunce shi mun fahimta mu taimake shi ya karbo haƙƙin shi, amma in shine azzalimi ya za mu taimake shi? Yani ya za a yi kuma a taimaki azzalimi? Sai annabi ya ce taimakon shi ne ka hana shi, ka riƙe hannun shi daga zalunci, ka taimake shi. Kun gane ya tafsiri ko? Amma can akwai mu'arid aqli. To da annabi sallallahu alaihi wasallam da kawai ya zo unsur akhaka zaliman aw mazluman, kawai ya zo ba tare da wannan mutumin da ya tambaya ba aka warware, to yau da mun shiga uku. Domin ɗan zahiriya, ɗan salafi sai ya ce maka in ka ga ɗan uwanka na sata, domin kakka yanke zumuntan silatin rahim, ka shiga ka taya shi a yi satan nan. Kuma muna da hadisi.
So dole zama rajihan ala ma yu'ariduhu. Mu'aridat kuma da yawa ne. Mu'arid Qur'an, Qur'an yana iya karo da hadisi, Qur'an ya darkake shi. Ai mana, hadisi yana iya karo da wani hadisi sahihi dan uwan shi, wannan hadisi dan uwan shi darkake shi. Me yake da suna, yana da mu'arid aqli, hankali ma yana iya darkake hadisi. Ta yaya? Kamar a Malikiya aka ce Annabi ya yi umra, a ce misali, ba wannan shi kuma sira ne bata tabbatar da shi ba, sira ta iya karyata. Kamar ka ce Annabi ya je Masara, ya je Egypt, a kawo wani abu a ce Annabi ya je Egypt, ba ka bukatan ka ce waye ruwaito hadisin nan, kawai nan take za ka ce wannan makaryaci ne, domin bai taɓa fita daga Jaziratul Arab ba. Kaga hankali ne ma, ba wai ka je ka nemi sanad ɗin shi ba, hankali. To taka mu'arid aqli, malamai sun tantance hadisai da yawa sun zubar da su. Amma abin da nake gaya muku wannan ba dan wai wani a cikin ku ya tashi ya ce a ni ma ina da hujja a ruddu hadisul annabi, sai zan mayar da hadisin Annabi da son ran shi ba. La, kai ba aikin ka ba ne, aikin su waye? Malamai magabata, ba ma na yanzu ba, na gabata. Saboda haka in malamai magabata sun ki aiki da wani hadisi, sun bashi, ba sun bashi ba ne don son saba wa manzon Allah, la, sun bashi ne domin wani dalili wanda ya fi shi ƙarfi da ya bayyana gare su. Saboda haka sai mu ce insha Allah Abu Hanifa ala sawab, Malik ala sawab, Shafi'i ala sawab, Ahmad ala sawab. Duk suna ka ba za ka zo yau ka ce Abu Dawud ya rawaito hadisi ba, a ruddu alal a'imma, ina ba su raddi da wannan hadisi. La, baka da iko, domin ba ka san ma'akhaz din shi, ka san da me ya riƙa. Wannan ilimin fa sai Allah ya taimaki ka. Shi sa koyon ilimin usulul fiqh yake da muhimmanci ƙwarai. Haddi man ya tasadda lil fatwa, wanda zai ma mutane cewa haza halal wal haza haram bina'an ala abin da aka kaddamar a cikin shari'a musulunci. Allah shirya da mu. To yau Allah ke gaya muna Suratul Kahf, godiya ta tabbata ga Allah ko Allah ta'ala. To wa hal al murad i'lam bidhalika, shin wannan da cewa godiya ta tabbata gare shi ana ba mu labarin ne ta tabbata lil imani bi, dan mu imanin cewa godiya ta tabbata gare shi, au insha athna, au insha ithna bihi, ko a ana nufin muna kirkiron addu'an cewa ko yabon Allah ne muka fara. In ka ce alhamdulillah, kana nufi kana godiya wa Allah ne, kana fito da godewan Allah ne, ko kana ba da labarin a'a Allah abun godewa ne, au kuma ko kana nufin su biyun, kana ba da labarin eh Allah abun godewa ne a da, kuma yanzu kai ma kana gode mishi. Ihtimalat dukkan yana yiwa, ko ɗaya ko ɗaya ko uku ko biyun. Afyaduha athalith, amma na ukun cewa eh kana ba da labarin Allah abun godewa ne, kuma kana ba da labarin kana godewa Allah kai ma, ka haɗa su biyun shine yafi fa'ida. Allah ya ba mu nasara. Allazi anzala ala abdihi Muhammad, wanda ke saukar akan bawan shi abdihi abd Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wasafi da ya fi so yake alfahari da shi a ce mishi Abdullahi wa rasuluhu. Annabi na so a ce Abdullahi, bawan Allah kuma manzon Allah ko annabin Allah. Iyakan girmamawa za ka yi, domin wanda Allah kai bawan shi ne ya ɗauke ka kuma ya baka manzanci, iyakan darajar da zai baka. Duk wani wasafi da za ku yi Annabi bai kai wannan ba. Shi yasa ya ce qulu Abdullahi wa rasulihi. Me saukan mishi? Alkitab, alquran, liya'lama bihi ibaduhu, don bayin shi sai aiki da shi, almu'minuna, wanda suka yi imani da littafin nan. Wa yantazima bihi salahu ma'ashim, kuma wannan aiki da shi zai sa rayuwarsu ta inganta, a tsara musu ingancin rayuwarsu, wa ma'adihim, da kuma makomarsu. Walam yaj'al lahu alkitab, walam yaj'al lahu alkitab iwajan, kuma bai samu wannan littafi iwaj, shine karkata ko lankwasa, iltiwa, ya zama ya lallankwashe ko ya yi kwana ko ya karkata, wala inhiraf ko karkata. Fa ma'aniha kulliha, fa ma'anihi, ma'anin Qur'ani dukkan su me multa'ima, duk wato sun haɗu, multa'ima Ma'anin Qur'ani sun haɗu, wa laysa fiha ikhtilaf, babu saɓani a cikin Qur'ani. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan. To ba ikhtilaf, ko inda kake ganin kamar ikhtilaf, akwai wajhil abun nan a hada su, akwai fuskar da za a iya hada magana. Wala tanaqud, kuma bai soke juna. Wal jumlatu hal min alkitab, wannan lam yaj'al lahu waja, jumla ce halin, wato Allah ya saukar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam littafin da a lokacin da ya saukar da shi, wannan bai kasance littafin nan yana da wani karkata ko yana da wani lankwasa ko yana da wani karkacewa ba. Littafi ne miƙe tsaye, kuma shi kaɗai ne littafin da ke da wannan sifa. Ma farratna fil kitab, ma shi ne kaɗai ke da shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani kaɗai, amma kowane littafi zaka iya samun ikhtilaf, ba ma ɗaya ba, kasir. Kowane littafi zaka iya samun tanaqud, tafka da warware. Me kuke cewa? Eh, turka da warwara zaka iya samu. Haka nan kuma za ka iya samun nisiyan, mantuwa, da sauran abubuwa da ya same shi banda littafin Allah. Shi yasa malamanmu kamar irin Malik da ya saka littafin Allah shine mizani na sanin me ya dace a yi aiki da shi, ya zama kowa ya yaba mazhabin shi, kowa ya ce hiya asahul mazahib, mazhabin da tafi inganci. Wannan mazhab kullum ina nanata muku ne domin me? Jahilci an ce zai sako ƙarshen zamani, har ilimi mu mai da shi jahilci, jahilci ya zama ilimi. Wani retired alkali zai same ni a gida wannan azumin nan, bai da lafiya, amma ya dunguro ya zo ya same ni, dattijo. Ya ce tuntuni nake so in samu zuwa mu gaisa, amma ban samu ba sai wannan lokacin, kuma muna gode maka, muna gode maka. Ya ce mun tun shekara 20, tun shekara 20 da suka wuce, yake cewa wani ke gaya mishi, wai yaya za a yi, ai yanzu amfani da littafin fiƙihu ya zama ƙauyanci, tun da gashi an tantance hadisai, an san sahihi da saƙimi, an san wanda ke ingantacce da mai ciwo, an gyara su, an yi komai, to ai kuma amfani da fiƙihu ya zama ƙauyanci. Ya ce to amma wallahi tsayi wannan da ka yi kana koya ma mutane ilimin mutanen farkon nan shine ilimi, shi yasa na zo in gode maka, in ce maka na in gaishe ka. Wallahi abin da ya faru kenan a ƙasar nan. An kai lokacin da in ka ce ƙala Malik, ƙala Abu Hanifa, sai a ce annaba ƙauyen malami ne. Wai malami modern first class, iPhone nawa ne sabo? iPhone 15 Pro Max malami shine wanda zai ce ya kawo aya kuma ya kawo hadisi. Hadisan nan akwai mukhtaliful hadith, akwai mansukh, akwai rajihan ala ma taqul, akwai su da yawa da yawa. Sannan kuma ku lura da su wani abu, ba wai ina shamatan su ba ne, ina so su gyara ne. Ina so kuma nuna musu mutanen nan da kuke tsammani jahilai ne sun fara ilimi, suna gane kuskuren ku, ku dawo ku yi ma salaf da'a. In an tambaye shi, ka tambaye shi misali yaya kaza, sai ya ce wa fil mas'ala talata aqwal. Wannan matsalar da ka tambaya akwai maganganu uku na malamai. Wannan malam ya ce kaza, wannan malam ya ce kaza, wannan malam ya ce kaza. Na farkon nan ya kawo ayan nan, na biyu ne ya kawo hadisin nan. To kafin ka kare mutum ma in dai ma ya gaji bacci ma ya kama shi. Me wannan? Wani shirme. Ina so ya iya alwala, shin na buga ɗaya ya isa ko biyu? Kawai ka ce mai ya isa ko biyu ba, ja'iz ala ja'iz. Wannan abun kai ka tsaya a kan shi. Kun san me yasa suke yin haka? Na ɗaya, oh, masha Allah, na karantu, ni babban malami ne. Ka karantu. Kuma kusan wani duk abu wanda ke nuna ilimi, zan gaya muku wani abu ka'ida, duk mai nuna ilimi katon jahili ne. Ba kawai haka ba, kuma sai Allah ya nuna muku jahilcin shi. Tawadu'i ake yi, tawadu'i, ƙanƙan da kai ake yi, ba a nuna ilimi, ƙanƙan da kai ake yi, sai Allah ya albarka a cikin shi. Allah ya shirya da mu. Alhamdulillah.
قيما لينذر
To wannan littafi qayyiman, yani mustaqiman, hala thaniya muakkada. Lokaci yayi don.
Mu je malam, fassara. Fassara malam.
Eh, lokaci yayi? Eh?
Fassara.
A'a, ai ba ma son gudu, ba ma son gudu. Tun ba son gudu, ba sauri muke ba. A'a, me yasa zaka bashi uku? Ku ba shi bayani, mutanen daji muke so su zama salihai kamar mu. Su zama salihai kamar mu, su bar kama mu.
Yawwa, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. En ɗon nder farluɗi nangarɗam. Lamba 1, o wi gasalul yadayni, lootuki juuɗe, ilal ku'ayni, yaaki daande juuɗe, inda shuru'i, sarde fuɗɗuki. Li hadisi binu Hurayra radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, Lilaaɗo wi'i, iza stayqaza ahadukum, to gooto mooɗon huylake, min nawmihi, dow ɗewngol makko, fala yaghmis yadahu, to o waɗa juuɗe makko, fil ina'i, nder tummugel nangarɗam, hatta yaghsilaha salasa, sey to o looti juuɗe ɗen nde tati. O lela o loota ngo nde tati, o lela o loota ngo nde tati. Fa innahu la yadri, ngam kanko o annda, ayna batat yadahu, to juuɗe makko mbaali memki. O nyaanyi ɗo, o moyti ɗo, to ngam non sey o loota ko ngoye jungo nde tati, to o yiɗi sey o waɗa ngo nder ndiyam. Wa li wurudi zalika fi sifati wudu'ihi alayhi salatu wassalam. Ngam ɗum wari nder siffa nangarɗam Lilaaɗo, min hadisi jama'atin, haala wonde ummaatoore, mina sahabati, dow sahabbanko'en, radiyallahu anhum, ceniiɗo jaɓa e maɓɓe. O wi: wal madmadatu, lullutuki honduko, wal istinshaqu, nyisɓaago ndiyam, wal istintharu, e fiifugo ɗam. Wa fiha ahadithun kasiratun, dow ɗum e woodi haala Lilaaɗo ɗuuɗka. Minha, daga haala makko, hadisu Umar binu Abbasin, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, ma minkum, wala goɗɗo, rajulun, gorko nder mooɗon, yaqrubu wudu'ahu, mo nangarɗam makko warata, imo ɗon ni ɗo waɗa nangarɗam. O yaha o fuɗa ɗan ɗon nangarɗam, fa yatamadmadu, o lullita honduko makko, wa yastanshiqu, o nyisɓo ndiyam, wa yastansiru, o fiifa. Nyisɓoɗa ndiyam, nanga kine maɗa piifa. Nohon mazhaba Malik holli. Illa kharrat khadaya wajhihi, sey to ceniiɗo do'ani mo aybe yeeso makko. Min fihi, dow ko honduko makko wi'i, wa khayshimihi, non ko kine makko nyisɓi, ko ɗum haana to o feefi ndiyam, to o feefi ɗen ɗon aybe. Sey o wi: wa raddu mashir ra'si, waylitoyki moytuki hoore, minal qafa ilal amam, dow daande makko yaago tiinde makko. Kanjum bo li hadisi Abdillahi bin Zaidin, wa lahu alfazun, e woodi haalaaji, minha, nder haalaaji ɗin, li ashabi sunan anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam masaha ra'sahu. Ɓe ngi'i Lilaaɗo moyti hoore muɗum biyadayhi, e juuɗe makko. Fa aqbala bihima, o waɗi yeeso, wa adbara, o waɗi ɓaawo. Bada'a, o fuɗɗi, bi muqaddami ra'si, daga arande hoore makko, summa zahaba, sey o yahi, bihima, e juuɗe makko, ila qafahu, yaago daande makko. Summa raddahuma, sey o warti e majje, ilal makani allazi bada'a minhu, ɗon to o fuɗɗi. Wa mashul uzunayni, sey o wi moytuki noppi bo, zahirihima, nder majji, wa baɗinihima, e yaasi majji. Kanjum bo li hadisi binu Abbasin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam masaha bi ra'sihi. Sahabo'en ngi'i annabiijo moyti hoore muɗum, wa uzunayhi, o moyti noppi makko, zahirihima, nder majji, wa baɗinihima, e yaasi majji. Sey o wi wa tajdidul ma'i, Hesiɗinki ndiyam, li mashil uzunayni, dow moytuki noppi. Kanjum bo li hadisi Abdillahi bin Zaidin fi sifati wudu'in nabi, nder siffa nangarɗam lilaaɗo, o wi: "Innahu masaha uzunayhi bi ma'in ghayra allazi masaha bi ra'sahu." O moyti hoore makko na e ndiyam ɗam o moytiri, o moyti noppi makko na e ndiyam ɗam o moytiri hoore makko. Nde o moyti hoore makko, o ɗawti memki ndiyam, o moyti noppi makko. Wattartibu baynal fara'idi, tokkindirki hakkunde farillaaji, li umumi qawlihi alayhi salatu wassalam fi hadisi sahih: "Abda'u bima bada Allahu bi." Emi fuɗɗira dow ko Ceniiɗo fuɗɗiri. Ɗo mi daroto, sey to Ceniiɗo yaari en jaango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Modibbo. Jooɗa imam. Yawwa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akwai bayani da malam ya yi farko, da ya yi bayanin waɗanda suka babba da gudunmawa. Ya ce akwai bawan Allah da ya ba da zakka ta miliyan 8. Ya ce amma an raba. An ba da zakka ne a raba wa marayu, kuma a nan masallaci suka zo sama da mutum 400, wanda dukkansu aka ba su 20,000 20,000 daga dukkan yankuna na da gundumomi na cikin garin Kaduna da kewaye. Duk sun zo sun karɓa, wanda malam shine ya zo ya gabatar, ni ma na miƙa. Saboda haka kar wani ya ɗauka cewa ko zakkan miliyan 8 tana nan, ya zo ya dinga tambaya cewa, ko kuma su dinga tururuwa zuwa gidan malam, su zo wajena su ce suna buƙatan, sun ji an ba da zakka ta miliyan 8. Dama duk shekara yana bayarwa, kuma Malam Nasiru shi aka naɗa, kuma akwai 'yan kwamitin da dama suke nan, anguwa anguwa aka naɗa su za su zo. Sannan waɗanda suka san mutanen za su zo su zauna, shugabannin za su zauna. Duk ɗan anguwa in aka kira su, to za su zo, sai a kira sunan mutum, sannan shugaban yana kallo, wannan ita ce? Eh, ita ce. Shikenan sai ta zo ta sa hannu a bata wannan. So wannan an gama da shi insha Allah ta'ala. Miliyan 1 da aka fara ba mu, insha Allah ta'ala, Malam Abubakar Kankiya, insha Allah shi kuma an kacancana ta, ita ma miliyan 1 ce. Miliyan 1 ga yawan mutanen da za a ba guda nawa take? Saboda haka ita ma insha Allah ta'ala wanda suka samu sun samu, wanda kuma aka rarraba musu kwanaki, kun ga Malam Nasiru ya bayar da Dr. Mahadi Shehu ya ba da zakka, an sassa envelope an babba waɗansu, to su ma an ba su. To wannan da aka ba su ba su samu wannan ba, za a ba kuma waɗanda ba su samu ba. Kar mutum ya je gani kuma ya sa rai duka in an ɗauko shi za a ba, kun san ɗan adam. To wannan dai ƙarin bayani ne na yi a kai. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lada, waɗanda suka ba da zakkan nan Allah ya yauƙaƙa arzikinsu, waɗanda suka taimaka da tufafi da shauransu. Kuma akwai yaro da aka kama shi, ina jin ɗan anguwan Kanawa ne, sun tafi, za su tafi Gusau. Sun wuce, ina ne ake kira, sai 'yan kame suka kame su, suka yi garkuwa da su. To sun ana waya sun ce da sun ce a ba da miliyan 10, daga baya suka ce sun fasa, a ba da miliyan 15. To dai muna fata, addu'a za mu yi, Allah ya karɓo su ba tare da an ba da ko kwabo ba.
Amin.
Saboda haka muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kuranye musu da su da waɗanda ba mu sani ba wanda aka kama.
Amin.
Sallu ala nabiyil karim.